Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar Dande ce, babi na uku. Amal ta dawo da idonta kan Kamila bayan sun ga fitar motar Hilwa daga hotel ɗin. Ajiyar zuciya Amal ta sauke kana ta ce, "Ƙawa please za mu fara yau? Za ki bani jikinki please. Wallahi mace nake buƙata. In ma kina so ne zan biya ki." Sai maganar haɗi da cewa Kamila ta yamutsa fuska rai a ɓace. Baƙin ciki ta zuciyarta zuwa kan fuskarta ta ce, "Ba na so, riƙe kuɗinki. Ai sha'awar ki ba tawa ba ce, ta Hilwa ce." Amal ta zuba mata ido. Kamila ta ɗan yi jim kana ta ci gaba da magana. Ina mai tabbatar miki da Hilwa dai tsintacciyar mage ce wacce ba ta mage. Ni ko kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Tana gama faɗar hakan ta miƙe rai a ɓace ta suri bag ɗinta da ke kan tabil ta bar gurin ba ɓata lokaci. Cikin hanzari Amal ta tashi ta biyo ta a baya, ita ma da tata bag ɗin a hannunta. Sai magiya take wa Kamila kanta ba ta haɗin kai. Har suka ƙarasa shigewa cikin hotel ɗin. Daman sun kama room don sunan ne ma suka fi zama. Kwanan hotel tashin hotel haka suka iya. Hotel ɗin yana musu daɗi sosai. Kasancewar komi na more rayuwa akwai a hotel ɗin. Hilwa ce a cikin su huɗun ba ta kwana a hotel. Ba ta taɓa kwana a hotel ba sam-sam. Direct ɗakin da suka kama suka nufa. Kamila ta ciro key ɗin ɗakin a bag ɗinta ta yi wa ɗakin key ta shiga. Amal ta biyo ta a baya sai kallon bayan Kamila take yi. Amal ta maida murfin ƙofar ɗakin ta rufe. Ɗakin babba ne sosai, har da ɗan ƙaramin falo mai ɗauke da kujeru da center table a tsakiya. Gadon ɗakin faffaɗa ne sosai. Komi na more rayuwa akwai a cikin ɗakin. Saboda mai babban kuɗi ne suka kama ko in ce aka kama musu, don ba su suke biyan kuɗin ɗakin ba. Akwai wanda ya ɗaure musu gindi kuma albarkacin Hilwa suke ci, wato Janaral Sunusi, saurayin Hilwa. Kamila na shigowa ɗakin daman kan gado ta faɗa tana miƙa rai a matuƙar ɓace. Amal ta biyo ta ta kwanta kan gadon ta rungumo ta jikinta. Kamila ta yi tsuki haɗi da matsawa Amal ta biyo ta tana sauke ajiyar zuciya. Ta kai hannunta kan 'yan breast ɗin Kamila 'yan mutsul-mutsul, kasancewar bata da breast sai dai ƙibar ƙasa gare ta. Ita Amal ta fi ta diri, sannan ita ma fara ce ko in ce farin mai ne. Hilwa duk ta fi su kyau da dirarren jiki. Amal ta hau shafar breast ɗin Kamila tana sauke ajiyar zuciya. Gab sha'awar na kan Hilwa, kamar yadda Kamila ta ce. Shafar ta take yi amma kaf zuciyarta na kan ƙirar jikin Hilwa. Kamila ta yi lamo jikinta na amsar saƙonnin Amal. Ba ta taɓa yin lesbian ba, ita kuma Amal ta fi son lesbian akan sex, a cewarta ya fi mata daɗi. Don haka ita ba ta ma bin maza sosai, mata take bi. Manya-manyan mata duk ta san su, su ma sun san ta. Su biya ta kuɗi su yi amfani da ita ba komi ba ne a gare ta. Daman neman kuɗi take yi. Ba ƙananan kuɗi Amal ke da shi ba, ta fi Kamila kuɗi. Ita kuma Amal Hilwa ta fi ta kuɗi, saboda ita akwai manya-manyan da suka tsaya mata a Najeriya, dukkaninsu babu matsiyaciya a fannin arziki in ba Kamila ba. Wayyo Hilwa, Amal ta faɗi a gigice, still hannunta na kan breast ɗin Kamila. Ture mata hannu Kamila ta yi daga jikinta jin ta kira sunan Hilwa. Daman ta saba yi mata wannan iskancin, sai tana shafar ta sai ta yi ta kiran sunan Hilwa, saboda rainin hankali. Matsawa ta yi can ƙarshen gado cikin ƙunar zuciya. Amal kam tuni idanuwanta suka canza suka rikide zuwa na tsananin sha'awa. Ta taso ta biyo ta ƙarshen gadon. Mai yasa kike yi min haka ne wai? Amal ta faɗi da muryarta mai cike da sha'awa. Haka idanuwanta ma suka cika da buƙatuwa. Rai a matuƙar ɓace Kamila ta fara magana a hasale. Ke ma mai yasa kike yi min haka? In ba kya so na kawai ki faɗa min. Ai ba a so dole. Ba tun yau ba ni ina da dakon son ki, ke kuma zuciyarki na kan Hilwa. Kar ki manta fa, Hilwa tsintacciyar mage ce wacce ba za ta taɓa zamowa mage ba. Ƙwara ni kin san inda na fito. Ba wai a bariki muka haɗu ba. Kin san gidanmu ni ma na san naku. Yawon daduro ne ya fito da mu daga gida. Iyayenki masu kuɗi ne, nawa ma suna da rufin asiri. Kawai mun zaɓi yawon bariki ne don mun rasa komi. A'a, don ra'ayinmu ne da kuma sha'awa da muke ciki. Iyayenmu sun ƙi mana aure shine dalilinmu na fitowa bariki. Kin san ni na san ki. Hilwa fa, kin san daga ina ta fito? Kin san waye ubanta? Ina da tabbacin babu wanda ya san da zaman ubanta a Najeriya. Mu kuwa babu wanda bai san iyayenmu ba a Najeriya. Ta ƙarashe maganar zuciyarta cike da haushi da baƙin cikin Hilwa. Idan tana da maƙiya a duniya to Hilwa ce. Sanadin ƙiyayyar ta gare ta kuwa ya danganta da yanayin yacce take tashi. Maza ke hauka a kanta. Kowane mai kuɗi.
In ya zo gun magajiyarsu to zai ce Hilwa yake so. Ga shi Amal ta ɗauki son duniya ta ɗaura mata, kullum cikin siya mata abubuwan duniya take. Abin da ya fi komi ci ma Kamila rai kenan, ita tana tsananin son Amal, sannan tana sha'awarta. Kawai tana basarwa ne saboda ita Amal Hilwa take so. Amal ta zuba wa Kamila ido har ta gama faɗar duk maganganun da ke bakinta, wasu ta fahimta wasu bata fahimta ba. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da taɓe baki, ba tare da ta ce komi ba ta matso gab da Kamila, ta kai fuskarta kan leɓɓanta. Kamila ta bi ta da ido, ta fito da harshenta ta lashi leɓɓan nata, ta manna mata kiss a kan lips ɗin nata. Kamila ta maida fuskar ta gefe guda zuciya babu daɗi, haka kawai ta dasa wa kanta haushi da baƙin cikin Hilwa. Bata ankare da cewa ko yatsun hannunta ba ɗaya suke ba. Kamo hannayenta Amal ta yi cikin nata, ta sakar mata murmushi kana ta fara magana cikin sanyin muryarta, irin ta 'yan mayen da suka daɗe suna shaye-shaye, ko me za su sha ba ta musu komi, saboda kyan ya riga da ya saba da ɗaukar caji. I'm sorry Kamila na, ban san me yasa ba, Allah ne ya ɗaura min soyayyar Hilwa. Ko da tsintacciyar mage ce Hilwa ba mu san daga ina take ba, ke dai da gani kin san ba a banza ba Hilwa ta baro gidan iyayenta, in za ki lura ita sam ba bariki ba ce a gabanta, sannan ba a wahalce Hajiya Magajiya ta kawo ta gidan Dande ba. Ke kanki kin sani ko ran da ta zo gidan Dande, kayan jikinta ma abin kallo ne. Kamila ta zuba wa Amal ido har ta gama faɗar me za ta ce, zuciyarta ta ƙara harzuƙa, don ta kula soyayyar Hilwa ma ƙaruwa take yi a zuciyar Amal. Tun da gashi har tana maida mata magana, duk a sanadin Hilwa. Kina son ta har yanzu kenan, saboda ita ba a wahalce Magajiya ta kawo ta ba, ko kuma saboda ƙirar jikinta kike son ta, ko saboda rashin zuciya? Ta ƙarashe maganar zuciyarta kamar za ta fashe. Amal ta dafa goshinta zuciya fal takaici, ta zuba wa Kamila ido ta taɓa baki ta ce, "Mai yasa kika ce saboda rashin zuciya?" Kamila ta watsa hannayenta biyu irin ko a jikinta, sannan ta ɗan waro idanuwanta waje ta ce, "Eh mana, saboda rashin zuciya. Inda a ce kina da zuciya ai ko kallon inda Hilwa take ba za ki yi ba. Ina ce tunda ta zo gidan Dande kike bin ta ta baki jikinta sai wulaƙanta ki take yi, amma kin ƙi haƙura da ita. Ni fa na fara tunanin yarinyar nan mayya ce." Mayya kuma? Amal ta maimaita cikin ɓacin rai, don maganganun Kamila sun fara kai ta maƙura. Kamila ta ɗaga mata ƙafa ta ce, "Eh, eh mana mayya, ko kin ji zafi ne?" Amal ta ɗaga mata kai alamar i, kana ta ce, "Mai yasa kike yin haka ne wai Kamila? Kin bi kin sa wa ranki tsanar yarinyar nan babu gaira babu dalili, why? Me ta yi miki?" Ke kika ja na tsane ta. Kamila ta ba ta amsa nan take. Amal ta ƙara dafa goshinta zuciyarta na mata ƙuna. In har ana maganar Hilwa sai ta ji zuciyarta na beating da sauri da sauri, kamar za ta fito fili. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Sweetheart, mu bar maganar nan. Ni dai ki bani jikinki kawai in yi amfani da ke." Ta ƙarashe maganar tana shafo cinyoyin Kamila masu laushi, saboda ana maganar abin da ranki ke so, shi yasa za ki ce a bar maganar. Ai, bari please bana so. Ta ƙarashe maganar tana tura hannun Amal a kan cinyoyinta. Amal ta ƙara dafa goshinta fuska ɗauke da damuwa ta ce, "Mai yasa kike haka ne wai? Jikin nan da zaki bani fa ba wani abu ba ne, biya zan yi. Yi mai kuɗi goro in siya in ji. In bar miki ragowar abinki ki yi ta ba wa maza. Kamila ta watsa mata wani shegen kallo da ƙwayar idonta mai kama da ta mage. Guntun tsaki ta ja haɗi da miƙewa tana faɗin, "Ki je Hilwa ta sayar miki da nata, ni nawa ba na sayarwa ba ne." Amal ta bi ta da ido ba tare da ta ce komi ba. Cire 'yar yaloluwar rigar da ke jikinta ta yi ta wurgar a nan ƙasa. A nan na ga wasu manya-manyan tattoo na ƙuna da na siffar mage. Kamila na da jiki na ɗaukar hankali, fatar ta lif-lif. Cire rigar da ta yi sai ta ƙara tayarwa da Amal hankali, don ita akwai sha'awa. Amma duk da hakan Hilwa ta fi ta ƙarfin sha'awa. "Wow, wayyo Allahna!" Amal ta faɗi cikin fitar hayyaci idonta na kan jikin Kamila, wacce ta cire kaf kayan jikinta ko pant babu a jikinta. Sai ƙara nuna wa Amal jikinta take yi, tana gani hankalinta na tashi. "Za ki bani ne?" Amal ta faɗi out of control. Sai wani limsar ido take yi tana tanɗar baki. "Je ki ci na Hilwa," cewar Kamila. Amal ta dafa kanta cikin fitar hayyaci ta ce, "Ai ke ce a gabana ba Hilwa ba, kin tsaya kina ta buɗe min jikinki, zan miki fyaɗe fa." Amal ta faɗi still hannunta na dafe da goshinta. Kamila ta yi wata iriyar girgiza sai da kaf ilahirin breast ɗinta suka motsa, don ma Allah ya sa ba a zube suke ba, saboda suna gyara jikinsu sosai, don sun fi wata matar auren gyara.
Please, Amal ta faɗi cikin sigar rarrashi. Kaf ilahirin hankalinta baya tattare da ita. Kashe mata ido ɗaya Kamila ta yi tana fito da harshe kamar karya. Sai yanzu na lura gefen bakinta na hagu akwai ɓuli da barima a gurin. Haka saman girarta ma akwai ɓuli. Haka ita ma Amal gefen nata bakin akwai ɓuli, sai dai ita barimar da ta sa ƙarama ce, don haka ba kowa ke ganewa ba, sannan saman girarta babu ɓulin. Za ki kashe ni, in ina ganin wannan kayan ban taɓa ba zan iya mutuwa. Amal ta faɗi cikin fitar hayyaci, jikinta na rawa. Ta tashi ta ƙaraso inda Kamila take, ta jawo ta jikinta ta rungume ta tsam a ƙirjinta, tana sauke ajiyar zuciya. I love you sweet, kina da kayan daɗi. Ta ƙara rungumar ta sosai jikinta tana matsar bayanta da suke manya-manya. Amal ta hau sambatu, still hannunta na kan bayanta masu daɗi da laushi. Tuni jikin Kamila ya mutu murus. Kamila ta ce wayyo, a matuƙar gigice, jikinta har yana rawa ita ma ta hau shafar jikin Amal. To masu sauraro.